Gaskiya wanda suke yada wannan raɗe-raɗe, da Allah idan akwai mutanen mu, to da Allah kar su dinga ɗaukar jita-jita. Wannan yana kawo mana wasu nakasu ko kuma ya kawo mana wasu abubuwa da al'umma za su dinga ana karyan musu da zuciya. Malam Ibrahim Shekarau yana cikin PDP daren dam. Sunana Honorable Abdulrahman M Salga, wanda ake lakabi da Mai Nasara, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Dala mai albarka.
Honorable Mai Nasara, ya batun raɗe-raɗi da ke ta yawo cewa fitaccen jigo a jam'iyyar PDP ta ƙasa reshen jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, na dab da ficewa, ko kuma wasu ma na cewa ya fice daga jam'iyyar ta PDP a jihar Kano?
To, hakikanin gaskiya wannan maganganu da suke faruwa gaskiya ba gaskiya ba ne. Hakikanin gaskiya Malam Ibrahim Shekarau jigo ne shi ma a cikin tafiyar PDP, kuma babu yadda za a yi a cikin irin wannan kadami da muke ciki, wai yadda ƙasa ta taɓarɓare ko kuma arewa take cikin wani tashin hankali, a ce wai jagorori za su fita daga cikin PDP. Wannan yarfe ne daga wasu mutane waɗanda suke waje suke so dai su ɓata tafiyar tamu. Amma kullum abin da nake so mu a cikin junanmu, a matsayinmu na masu ba da gudunmawa a cikin tafiyar nan, ina so PDP ta fahimci cewa tunda Allah ya kawo mu a matsayin matasa masu jajircewa, to da yardar Ubangiji duk yadda ake so a yi ɓatanci a cikin tafiyar nan, in Allah da ba za a yi nasara a ciki ba. Kuma Malam Ibrahim Shekarau, magana ta gaskiya, ni ina so in faɗakar da al'umma irin ƙoƙarin da yake yi yanzu a cikin tafiyar nan the whole Najeriya, ba wai iya Kano State ba, wanda na tabbatar cewa ya yi zama da manya-manyan jagorori na PDP na ƙasa baki ɗaya, kamar musamman su mai girma Atiku Abubakar, da kuma waɗanda yanzu ma ake magana akwai 'yan APC, wasu ministoci waɗanda ba sa tare da APC da gwamnoni wanda Malam Ibrahim Shekarau ya zauna da su suke so su bamu goyon baya a cikin tafiyar. Ina so al'umma su fahimci cewa gudunmawar da Malam Ibrahim Shekarau yake bayarwa ba ƙaramar gudunmawa ba ce, wanda na tabbatar da cewa har da wasu gwamnoni ma da yanzu haka ake zama da su kuma sun ba da goyon baya za su dawo PDP a cikin tafiyar nan. Kuma saboda girman shi Malam Ibrahim Shekarau suka ce su ma dole su ba da gudunmawa arewa dan arewa ta fita daga cikin wannan ƙalubale da muke ciki, insha Allah.
Mai Nasara, a gabar da waɗannan raɗe-raɗi suke ta yawo, ko ka samu damar zantawa da shi Malam Ibrahim Shekarau?
Tabbas na yi magana da wani na kusa da shi saboda yana ta ɗan uzuri. Amma shi ya tabbatar min da cewa babu wani abu da malam ya canja ko yake so ya fita daga cikin jam'iyyar PDP, illa ma nasara da aka samu a cikin tafiyar. Don yanzu magana da nake gaya maka, da yardar Ubangiji akwai wani tsohon mataimakin shugaban ƙasa wanda ba zan kira sunansa ba, shi ma ya ba da gudunmawa zai dawo tafiyar PDP, kuma Malam Ibrahim Shekarau ne ya same shi ya convince ɗinsa, kuma ya ce shi ma in Allah ya zai ba da gudunmawar dawowarsa PDP. Sai sun dawo za mu ƙara tabbatar da cewa Malam Ibrahim Shekarau yana ƙoƙari akan cikin tafiyar nan. A cikin jagorori kam gaskiya ina matuƙar jinjina masa a matsayina na ciyaman PDP One Family ta ƙasa. Duk wasu abubuwa ina tattaɓa jagorori mu ga menene yake faruwa wanda za mu toshe baraka. Amma
Wani saƙo kake da shi zuwa ga masu yaɗa wancan raɗe-raɗin?
Gaskiya wanda suke yada wannan raɗe-raɗe, da Allah idan akwai mutanen mu, to da Allah kar su dinga ɗaukar jita-jita. Wannan yana kawo mana wasu nakasu ko kuma ya kawo mana wasu abubuwa da al'umma za su dinga ana karyan musu da zuciya. Malam Ibrahim Shekarau yana cikin PDP daren dam. In kuka ga Malam Ibrahim Shekarau ya fita daga PDP, to magana ta gaskiya, to sai dai maja da aka ce za a yi wanda akwai waɗanda suke cikin PDP suke ɓata ta. Kamar kowa ya sani, Wike yana ba da gudunmawa akan ɓata PDP, kuma yana sponsor ɗin wasu daga cikin munafukai a cikin PDP da yake ba su kuɗi suke ɓata PDP. Amma Malam Ibrahim Shekarau baya ɗaya daga cikin irin wannan, yana cikin PDP kuma yana ƙara kawo haɗin kan da za ta yi ƙarfi a Najeriya da insha Allah.